Mun hito mun faɗi cewa ba zai iya ba, bai iyawa, saboda shugabancin da yake yi duk duniya ta gani cewa ba shugabanci ne yake yi wanda adda tsari ba. Abin da yasa na faɗi hakan ga, kowa ya gani cewa interview ɗin da ya ta cewa ƙarfe 10 zai kada Matawalle. To yau ga 'yan manuniya ta nuna mun je zaɓe. Federal government ta yi declaring ɗin cewa kada wanda ya yi amfani da jami'in da ba na federal government ba. Amma su har da Hizba na gani a rumfata, na ga 'yan zarota, na ga 'yan abin ga 'yan sa-kai, sannan na ga 'yan iska, babu wani kalan mutum da 'yan Maiduguri da kowa an ɗauko an tayar da sunan zaɓe domin a yi ta'addanci. Mu shugabanninmu sun faɗa mana tun kamin mu tafi cewa kar mu kuskura mu tadda fitina, mu tsaya mu kare ƙuri'unmu, mu kare jam'iyyarmu, mu kare mutuncinmu. Kuma mun hito mun kare ƙuri'unmu, mun kare mutuncinmu, mun kare jam'iyyarmu, mun kare uwayen gidanmu. Sannan Allah ya ba mu cikakken nasara, inda yanzu haka an yi zaɓe an sa inconclusive. INEC ta sa inconclusive kuma da gangan. Duk zaɓen da an Najeriya babu inda an ka sa inconclusive zaɓe 16 da an ka yi sai jihar Zamfara.
A halin yanzu kai tsaye muna tare da ɗaya daga cikin jigajigan matasa na 'yan siyasar mu na jihar Zamfara, wanda duk wanda ke biye kafafen yaɗa labarai a Najeriya ko in ce a duniya baki ɗaya ma, wannan fuska ba baƙo fuska ba ce a gare shi. Sai dai tun bayan da sun ka sauka kan karagar mulki a shekara ta 2023, kusan ba mu taɓa samun damar riƙe shi inda za mu tattauna da shi ba sai a wannan rana. A yau ga ka tare da mu bayan kun ƙara zaɓen Ƙauran Namoda wanda jam'iyyar ku ta yi nasara. Me za ka faɗi ma al'ummar jihar Zamfara? Da gabatar da kanka.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Comrade Anas Abdullahi Tsofar Kasuwa Ƙauran Namoda, wanda aka fi sani da yi Ƙaura, kuma tsohon mai ba tsohon gwamnan jihar Zamfara shawara a hukumar raya birane, watan Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ministan tsaro na yanzu.
A to ga shi jam'iyyar ku ta APC ta yi nasara a zaɓen Ƙauran Namoda.
Na'am.
Duk da an bayyana zaɓen bai kammala ba.
Na'am.
Ya kun ka ji da sakamakon kuma ya kun kai wannan nasarar?
To, alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Kamar yadda ka gabatar, ka faɗi cewa tsawon shekara 2 tun da muka rasa kujerar gwamna, ban taɓa tsayawa na yi fira da 'yan jaridu na gida haka ba. Sai dai don mai bibiyar kafar sadarwa yana cimma yana hirarraki waɗanda suka shafi jihar Zamfara, jihata, waɗanda suka shahi kariyar mutuncin mai gidana ministan tsaro, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, waɗanda suka shafi faɗin gaskiya wadda muke yi, wadda ya sa muka yi ƙaurin suna ga wanda ba ya son a faɗi me ke faruwa a jihar mu. Kuma jihar ga tamu ce, jihar ga in ta mutu mu za mu jin haushi, in ta yi daɗi ko mu za mu jin daɗi. So don hakan ga kamar yadda ka faɗi a kafafen sadarwa, duk wanda ya sani ya san gwamnan jihar Zamfara, wato lokacin da Allah ya bashi mulki ya dawo ya bi waiwaye yana ta su kan Matawalle, yana ta maganganu kan Matawalle. In za ku iya tuna last interview ɗin da ya yi, kowa ya gani a channel television yana cewa a aza mashi Matawalle ƙarfe 10 ya kada shi zaɓe. A duk wanda ke bin kafar sadarwa ya san na fito na mai da martani inda nake magana cewa ba Matawalle ba, ɗiyan da Matawalle na haifa a siyasance da Abdulazizu, gwamnan jihar Zamfara bai yi masu. In za a buga zaɓe, Matawalle ya koma gehe, Abdulazizu ya koma gehe, so ba 'ya'yansu a siyasance waɗanda sun ka kafa, Dauda ba zai yi masu ba. Mutane suka yi ca suna ta maganganu suna ta menene, inda har na ce na aza 10 million ga duk inda gwamnan jihar Zamfara ya fito yi hira bai faɗi sunan Matawalle ba. So yau alhamdulillahi duk ɗan jam'iyyar APC ya tabbatar da maganar da nake yi. Na faɗi cewa Dauda ba zaɓe ya ci ba. Dauda munaficin mu ne da abubuwan mu na cikin gida ya kawo Dauda gwamna. Sannan abu na biyu, duk duniya ta ga irin yaƙin da Matawalle ya yi, wanda yana neman nasarar Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya zama shugaban ƙasa. Na farko, duk duniya ta gani presidency ga wannan lokaci ba ta tare da Tinubu. Sannan presidency tana da ɗan takara. A Tinubu, Matawalle shi ne wanda ya coordinating ɗin gwamnoni, ya sa su suka tsaya sai da suka ba da delegate. President Bola Ahmad Tinubu ya zama ɗan takarar shugaban ƙasa. Da ya zama ɗan takarar shugaban ƙasa, duk duniya ta gani Cewa an yi amfani da cewa a janye kuɗi saboda mi? Saboda Asiwaju ya faɗi. Matawalle shine gwamnan farko da ya fara ƙara a Supreme Court. Da ya ƙara a Supreme Court, sauran gwamnoni irin su El Rufa'i, irin su Yahaya Bello, irin su Ganduje suka yi join ɗin shi. Kuma Allah ya sa aka samu nasara a wannan lokaci. Supreme Court ta yi judgment, ta ce a dawo da kuɗi, inda ya yi ƙarar shugaban ƙasa, ya ƙarar presidency, ya ƙarar Attorney General, dukkan su da gwamnan banki. Ga wannan lokaci aka samu nasara, aka dawo da kuɗi, kuma al'umma suka samu sa'ida ga wannan lokaci, kuma Allah ya sa President Bola Ahmad Tinubu ya ci zaɓe. Abin da zan faɗa muku 'yan jarida, duk ƙilanta akwai waɗanda ba su da tarihin me yasa an ka anshi kujerar gwamna ga Matawalle. A mu muna da tarihi ga wannan lokaci. A tsohon Attorney General na ƙasa yana raye kuma yana ji na in zai saurari hirata. Sannan kuma tsohon jami'in hukumar EFCC yana raye, kuma in yana raye zai ji ni bisa ga wannan hira da nake yi. Sun kirawo shi da shugaban ƙasa, sun faɗa Matawalle cewa ya janye ƙara ta yi wadda ya sa, in kuma ba haka ba za su karɓi gwamna hannu ne. Ya ce zai je ya shawara. Bayan ya tafi kuma suka sake kira da ya ce ba zai janye ƙara ba. Saboda ni? Saboda nasara yake biɗa ta President Bola Ahmad Tinubu. Tun kamin Matawalle ya shiga zaɓe ya san za a karɓi kujerar gwamna a hannu ne. So kuma muka samu abin nan daga wannan lokaci, rikicinmu na APC ya ci mu da cikin gida, muka zo muka rasa kujerar gwamna. Duk duniya ta gani, muna da zaɓe a birnin Magaji, ward guda huɗu da ƙuri'a 46,000. Sannan muna da shi a Bukuyum, muna da inconclusive wurare da yawa. INEC ta tara mu jami'an APC ta ce mana za a koma a yi zaɓe bayan kwana 2. Mun dawo gida da ƙarfe 3, 4, 5. Kawai muna kallon TV muka ga cewa an ba su umarni daga can presidency su yi declaring ɗin zaɓe a faɗi Dauda ya ci zaɓe. Ga wannan lokaci aka faɗi Dauda ya ci zaɓe, muka haƙura, muka koma, muka ƙyale. Sannan kuma ya sake bi mu Abuja. Duk abin da aka yi da bitar ƙwallon da aka yi, Matawalle ya koma. Mun hito mun faɗi cewa ba zai iya ba, bai iyawa, saboda shugabancin da yake yi duk duniya ta gani cewa ba shugabanci ne yake yi wanda adda tsari ba. Abin da yasa na faɗi hakan ga kowa ya gani cewa interview ɗin da ya ta cewa ƙarfe 10 zai kada Matawalle. To yau ga 'yan manuniya ta nuna mun je zaɓe. Federal government ta yi declaring ɗin cewa kada wanda ya yi amfani da jami'in da ba na federal government ba. Amma su har da Hizba na gani a rumfata, na ga 'yan zarota, na ga 'yan abin ga 'yan sakai, sannan na ga 'yan iska, babu wani kalan mutum da 'yan Maiduguri da kowa an ɗauko an tayar da wurin zaɓe domin a yi ta'addanci. Mu shugabanninmu sun faɗa mana tun kamin mu tafi cewa kar mu kuskura mu tadda fitina, mu tsaya mu kare ƙuri'unmu, mu kare jam'iyyarmu, mu kare mutuncinmu. Kuma mun hito mun kare ƙuri'unmu, mun kare mutuncinmu, mun kare jam'iyyarmu, mun kare uwayen gidanmu. Sannan Allah ya ba mu cikakken nasara, inda yanzu haka an yi zaɓe an sa inconclusive. INEC ta sa inconclusive kuma da gangan. Duk zaɓen da an Najeriya babu inda an kasa inconclusive zaɓe 16 da an kai sai jihar Zamfara, saboda REC ɗin yana da wata manufa, sannan suna da wata ajanda tsakaninsu da gwamnati. Amma duk ajandar da gare ya sani, mu 'ya'yan jam'iyyar APC ba za a ci mu da birga ba. Za mu tsaya mu kasa mu tsare, ba mu fitina, ba mu neman kowa da fitina, amma sai mun kasa ƙuri'unmu, sai mun tsare, kuma ba gudu ba ja da baya. Babu wani mahaluki wanda ya isa ya ce ba za mu tsaya mu kare mutuncinmu, mu kare jam'iyyarmu, mu kare ƙuri'unmu, mu kare mu uwayen gidanmu mutunci ba. Dan hakan ga a shirye muke, jibi za a koma zaɓe, kuma za mu tabbatar da cewa mun tsare ƙuri'unmu, kuma mun tsare komi namu wanda mu tabbatar da nasarar mu ta yiwu. Muna da zaɓe tsakaninmu da su, an yi zaɓe, muna da ƙuri'a 7,001, suna da ƙuri'a 5,330, a 5,341. Akwai distance na ƙuri'a 1,600 da 1,660. Ƙuri'un da ake nema yanzu, runhuna biyar da an kareji, ƙuri'a 3,000 aka nema da wani abu. Ba a cewa babu matacce, ba a cewa kowa sai ya zo ya yi zaɓe. Don haka BVAS za a amfani da ita, hukumar INEC ta sani, sannan REC ya sani, magana cewa ba a BVAS ga zaɓe, wallahi tallahi ba mu yadda, kuma ba mu yadda da wannan tsari ba, kuma duk wanda ya zo mana da wannan ba za mu yadda ba. Sannan za mu kasa mu tsare, kuma za a yi zaɓe, ba za mu tadda fitina ba, kuma duk wanda sun kaɗo ko ya taho, wai har yau abin da zai baka mamaki, wai ciyaman na fati ya fito yana cewa wai ya ga kalar bindigar da bai taɓa gani ba. Ciyaman na fati, kaga kalar bindigar da baka taɓa gani ba, kai amfani da 'yan Maiduguri ka ɗauko ka tayi da su kana yawo da su ka zaɓe ba. Ni na rumfata na tabbatar ina shaida, kuma ina iya ba da shaida ko ina za a taya ni. Chief of staff mai ci yanzu rumfata ya tare, yana da shaidu ya yi 100. Akwai 'yan sa kai tare da shi, akwai 'yan Maiduguri, akwai 'yan Hisba, akwai 'yan Zarota, akwai 'yan iska, 'yan tauri.
Dukkansu ya kwasa, sun yi mutum 300 yana yawo da su baiwa garin ha, baiwa garin ha. Kuma ya zo a ruhata, kuma ya tare a ruhata. Don hakan ga mu yanzu alhamdulillah, alhamdulillah, ko yanzu 'yan manuniya ta nuna cewa lalle APC ita adda jihar Zamfara. Saboda yanzu abin da zai baka mamaki, in ka duba a ɗan majalisar da yake yanzu, special advisor ya ma Matawalle. To ɗan dai special advisor zai kada Dauda ga zaɓe? Ga tarihin by election a Zamfara ba a taɓa tarihin da an haka da gwamnan da ka ci ba sai yanzu. Babu abin da ba su yi amfani da su ba. Talaka na cikin wani hali, talaka na cikin bala'i, talaka na cikin ko in kula. Yau a ce an ware zunzurutun kuɗi sama da biliyan 6, an ware an ba a tai a ci zaɓe. Saboda mi? Saboda ba kariyar rayuwar kan al'umma ba ne. Ka tuna kai mai bayani cewa an yi amfani da sojoji. In za ku tuna, mu ba mu yi amfani da sojoji ba. Sojoji aikin su shine su kare rayukan al'umma, sannan kuma su tabbatar da tsaro ga duk inda za a yi wannan aiki. Sannan sojoji babu inda sun kai ma ko APC ko PDP aiki. Sojoji gehe suke, babu inda za ka kawo bidiyon soja ya je bakin ruwan zaɓe. Su their own duty is to protect the life and to make sure security ya samu a inda ake zaɓuɓɓuka. To amma saboda mi? Saboda sun gama Matawalle na ministan tsaro, sun ka ta'allaka abin cewa sojoji sun zo. Ka tuna kai mai magana, ka tuna kai mai magana, halan ka manci alƙalin da kun kai unhwani da su, kun ka cutar da mu a wancan karo. Na faɗi kafar sadarwa ya hiso miliyan cewa idan wancan karo Dauda ya yi amfani da alƙalami guda ɗaya wanda ya cutar da Matawalle, to yanzu Matawalle na da dubu irin su ga hannu nai. Don haka yanzu wannan zaɓe, wallahi tallahi komi ba ku gani ba. Allah shi kai mu general election. Kowa zai hito ya kare mutunci ne, ya kare ƙuri'u ne. Jihar APC, jihar Zamfara jihar APC ce, ba jihar PDP ba. Mu mun ka zaɓi PDP, 'yan APC da kansu su suka zaɓi PDP, kuma su suka ba da duk wani support ɗin da Dauda ya zama gwamna. So don haka yanzu kowa ya gano kuskure ne, kuma kowa ya dawo mutunci ne ka kariya. Don hakan gama haɗu da kuran zaɓe, ba gudu ba ja da baya, ba mu amfani da kowane irin ɗan ta'adda, amma za mu kare ƙuri'unmu, za mu kare mutuncinmu, za mu kare mutuncin jam'iyyarmu, za mu kare mutuncin
A honorable, an ce kuna amfani da kuɗaɗe ne. Da su kun kai amfani kun ka sayi ƙuri'u.
Na. A abin da ka wannan maganganu ne irin nasu. Mu talaka na zaɓe mu, saboda talaka ya san Zamfara da Abdulaziz Yari da Matawalle sun bar legacy a Zamfara. Ga tarihi, duk local government ɗin da ka shiga sai kaga titin Abdulaziz Yari. Wannan ba ɓoyayye ba ne, duk local government 14. Sannan duk local government ɗin da ka shiga sai ka iske wanda Matawalle ya zama sanadiyya ta ya samu mukami yana matashi. Matawalle sai da ya ɗauki matashi 8,000 da ɗaruruwa ga lokacin ya yi appointed ɗinsu, tsakanin SA ƙarami da SSA babba da special advisors da DG da permanent commissioners da commissioners, ga sunan barkatai. So don haka ga wuyan ga abubuwan 'yan Zamfara ba su mancewa. In za ka tuna, kai ɗan Zamfara ne, ni ɗan Zamfara ne, lokacin da Matawalle ya shigo ya zama gwamna, abin da ya fara yi first shine Matawalle ya jagoranci sulhu. Kuma bai yi sulhun nan ba sai da ya je samu shugaban ƙasa ga wannan lokaci, Allah ka ji kanrai, President Buhari. Ya faɗa mai situation da Zamfara take ciki. Masari ya je faɗa mai situation da Zamfara take ciki. Aka haɗa su su uku hadda gwamnan Borno Zulum. Aka haɗa su aka ce su te su yi sulhu da mutane domin a samu maslaha. Matawalle bai yi wannan ba sai da ya tara stakeholders, ya tara 'yan siyasa, ya tara ko malamai, ya nemi shawarwarin kowa, kuma aka gamsu aka ce a tai a yi sulhu. Zamfara kake, Zamfara nake, sai da aka yi wata 11 ba a kashe kowa ba, ba a ɗauki kowa ba. The same mutane sun ka dawo da matsalar insecurity ta dawo. Matawalle ya ta fama, inda Matawalle kowa ya gani duniya, sai da ya ɗauko strategies, ya ɗauki network Zamfara gaba ɗaya. Ga wannan lokaci Katsina ta yi copying ɗinmu, Sokoto ta yi copying ɗinmu, Niger ta yi copying ɗinmu, duk wasu neighboring jihohi namu suka yi copying ɗin abin da Matawalle ya yi. Aka zo ana yaƙa 'yan ta'adda, kuma da ƙarshe suka zo suka yanke wannan layi. Zamfara ta zama jiha ta insecurity, duk wanda ya taho gadon ta yi. So me ya kamata? Ya kamata mutum kada ya zo ya yi campaign da insecurity. Gwamnan jihar Zamfara duk duniya ta gani, duk local government ɗin da ya ta yaƙin da ya yi na neman campaign cewa ya yi alƙawalin within short period of a time zai kai ƙarshen matsalar tsaro ta jihar Zamfara. Abin da ya ba talaka dama, ya yi rantsuwa, ya yi mi, amma mi yanzu in za ka duba gari na, local government ɗina, Kaura Namoda local government, kai baka isa ka buɗe baki ka ce gwamnan jihar Zamfara ya ba mu tsaro cikakken kulawa ba. Lokacin da zai zama gwamna, kame ya zama gwamna, bai taɓa sanin bai da jami'in tsaro ba.
Bai taɓa sanin bai da soja ba, bai taɓa sanin bai da ɗan sanda ba, bai taɓa sanin bai da jami'in tsaro na gwamnatin tarayya ba, sai da ya zama gwamna sannan ya hito yana faɗin cewa ba shi ne yake da jami'an abin gaba. Amma ya sani ai shi ne chief security na jiha. Kwamandan na sojoji umarni ne yaka ansa, CP umarni ne yaka ansa, shugaban DSS umarni ne yaka ansa, shine chief security na jiha, shugaban civil defense umarni ne yaka ansa. To saboda me za a ce ai akwai security board wanda kuɗin da ake warewa each and every month almost 3 billion? Ina ake kai kuɗin nan? Ina ake kashe su? Duk wata sai an cire wannan kuɗin. A fito a yi mana bayani. Mu 'yan jihar Zamfara ne, babu mai hana mu freedom of speech, an ba mu dama mu yi magana, ba mu taɓa personality mu da mutum, amma dole mu hito mu faɗi menene an kai na gwamnati don kuɗin mu ne, sannan kuma ana bakar da kuɗi saboda muwa.
A honorable, 'yan Zamfara na faɗin cewa kusan tun da aka ƙirƙiri jihar Zamfara ba a taɓa gwamna wanda ke ƙoƙarin ganin ya bullo da hanyoyin domin jihar Zamfara ta dogara da kanta da kuma ayyukan ci gaba. Wanda ko shekaran jiya ya ƙaddamar da ayyuka na kusan naira biliyan 100 a jihar Zamfara. Ba ka ganin wannan abu ne wanda ya kamata ce al'umma su bi shirin shi?
To bari in dawo maka, Mai Biredi TV. Idan ka kawo magana ci gaba, kai bari in maka tambaya matsayinka kai ɗan jarida. Kawo min wani abu guda sensitive da gwamna ya kawo jihar Zamfara wanda al'umma ke karuwa da shi. Na farko, a ce ya kawar da poverty. Na biyu, a ce harkar ilimi ta bunƙasa. Na uku, a ce harkar tsaro, jama'a sun samu zama gidajensu har sun koma sun yi noma. Abin da a ci gaba Zamfara bai kai kamar noma ba. Takenmu shine noma. Kuma duk jihar Zamfara babu wanda ka iya hitowa gona ya yi noma saboda matsalar harkar insecurity. So don haka ni ban ga wani abu magana titi in kana yin shi ita a ɗaya da rayuwar al'umma. Titin gada ake sa ana sa biliyoyin kuɗi, bari in baka misali. Mai Biredi, ta za a yi a ce an ɗauki titi daga unguwar Gwaza zuwa airport da aka gini an sa shi 44 biliyan? Ko America ko China waɗanga kuɗi ba za a iya sa su kuɗi 44 billion a ce an construction ɗin titi mai kilomita ko 8 bai ba.
A baka ganin yanayi ne
Na farko kenan, ina zuwa Mai Biredi TV. Na biyu, ka kula da airport. Lokacin da mun ka zo, Matawalle shi ya initiating ɗin airport. Matawalle shi ya ba da airport. Matawalle shi ya ba da kuɗi a gina airport. Ko za ka haɗi, ko za ka lalace, ko za ka menene, Matawalle ya ba da wannan airport as 11 billion. Ya ba da ita ga wannan lokaci. Ko za ka ƙi Matawalle, sai ka ce ya yi aikin biliyan 3 ko 4 cikin airport ɗin nan. Da gwamnan jihar Zamfara ya zo dauna me yayi? Ya ce kwangilan nan ba ta yi ba. Ya sake da awarding ɗinta, ya mai da ita 62.9 billion. Ya ce jihar Zamfara, mu 'ya'yan jihar Zamfara mun gama zuwa wata jiha mu ta yi aikin haji. Wannan shekara za mu fara aikin haji airport. Mun ka zo, mun ka zo, mun ka dawo. Wannan shekara ba a ta haji ba. An ka sake wata shekara ta ba a ta haji ba. Da daɗi ya musu yawa sai an ka yi variation. Aka ƙara 30 biliyan, airport ɗin ta koma 92.9 biliyan. Haba, haba Mai Biredi. Ko America ka taɓa jin irin wannan sata ta kuɗi? Na farko kenan, ka koma ma titin Ɗan Sadau. Kullum ina magana ce titin Ɗan Sadau 5.8 biliyan Matawalle ya ba da awarding ɗin shi. Da gwamna ya taho ya yi awarding ɗin shi ya sake ba da shi ya 82.5 biliyan. Ka diba distance, ko da a ce an samu abubuwa sun hauhawa. Mene sun hauhawa, ba a cewa 100% sun kan hauhawa. In ka duba distance ɗin 11 billion da distance ɗin 62.9 billion ya kai 90 billion, an ƙara almost 80%. Ko America wannan sata ta yi yawa. Yanzu kai Mai Biredi a ce ana kashe mutane, ana musu yankan rago a Banga, mutum 31, a ce da san wannan rana a ce gwamna zai tashi ya tsallake ta yana dawowa ya yi cancel meeting ya awarding ɗin contract ta titi ta kusan almost 100 plus billion. Wannan kake cewa wai an kawo wani abu na cigaba na jihar Zamfara, mina ne?
Wasu na ganin cewa komi tsadar titin ya fi waɗanda sun kasace kuɗin al'umma ba su yi titin ba.
No. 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 Na wa titin da ake ƙaƙabu da shi garin Gusau bai kai kilomita 6 ba gaba ɗaya. Koma, bari in baka labari, ka koma abu ga hira da kwaɗi, ka koma unguwar Yarima, ka koma tituna kala-kala waɗanda Matawalle ga wannan lokaci. Wannan labarin ku ne da 'yan jarida, labarin ku ne da ake baku na soki burutsu na cewa an saci kuɗi. Akwai mai waɗanda suka looting ɗin kuɗi irin wannan gwamnati? Kuma ba taimakon al'umma, babu mai ci. Gwamna shi ya mai da mutane dakkarawa, ya mai da mutane ba su san abin da suke yi ba. Gwamna ya mai da 'yan jihar Zamfara ƙauyawa.
Ya mai da su ba san daɗin kuɗi ba, ya mai da su shi kaɗai ya san abin da ake cin kuɗi. Lokaci zai nuna. Mai Biredi, duk abin da aka yi bibe muke da shi kuma mun sani. Kuma babu mai hana mu mu faɗi gaskiya. Jihar mu ce jihar Zamfara, sannan jihar Zamfara na aka haihe mu, yadda kowa ka ikirari da ita haka muka ikirari da ita. Kuma in mun ga abin da ba gaskiya ba, sai mun fito mu faɗi.
A to, Honorable, gashi jibi za a shiga wannan zaɓe.
Na.
Wani shiri kun kai kuma wani tabbaci kuke da shi?
Shirin da mun kai, Mai Biredi TV, shine za mu hita mu kare ƙuri'unmu, mu kare mutuncinmu, mu kare mu jam'iyyar mu mutunci. Na farko kenan. Na biyu, ba za mu yi amfani da duk abin da gwamnatin tarayya ta haramta ba. Za mu yi amfani da abin ganganmu domin mu tabbatar da cewa mun kare ƙuri'unmu kuma mun tabbatar da APC ta yi nasara. Sannan duk ɗan jam'iyyar APC ba mu hitowa da suna hayaniya ko rigima ko wani abu domin muna ƙoƙarin mu tabbatar da cewa an samu nasara ba tare da hitina ko an samu wani abu wanda aka san haka nan ba.
To, abu na ƙarshe, wani kasancewar idan aka ce zaɓe by election, ga al'ada ko da ma za a ga yawanci gwamnati mai ci yanzu ita za ka ga tana lashe shi. A lokacin Mamuda, zaɓen da aka yi a garin Anka, wanda za mu iya cewa lokacin shi ya gwabza tare da Sanata Ahmad Sani Yarima, ƙarshe Mamuda ya nasara. Nan baya bayan nan ma Matawalle tare da shi da Abdulaziz, a lokacin da ba a haɗe ba, kusan Matawalle ya samu nasara. Kana ganin ba sabon abu ba ne a ce jam'iyya mai adawa ta samu nasara a State House Assembly? Kamar jihohi da dama za ka ga ita gwamnati mai ci ita ke lashe wannan zaɓe.
So, wannan ne, Malam Yusuf, wannan tambaya da kai ai tambaya ce kai wadda abu ne buɗaɗɗe. In za ka tuna cikin jawabi na, na ce mun yi zaɓe da su kuma muna distance ɗin ƙuri'u tsakaninmu da suwa 1,660. Za mu sake zaɓe runhuna guda biyar. Runhunan nan biyar suna da ƙuri'u 3,000. Akwai matattu, akwai wa'anda ba su hitowa zaɓe. To in ka diba distance ɗin da a tsakaninmu, bai yiwuwa a ce misali wani zai toye mana ƙarfa ƙarfa ya sa mana ƙuri'u 3,000 gaba ɗaya. Mu ba mu yi zaɓen ƙuri'a ko guda APC ba ta samu ba. Na farko kenan. Sannan ka sani ba tarihi ba Zamfara. Mu insha Allahu sai mun kai wanga tarihin, sai mun kare shi. Za mu kasa, za mu tsare, za mu tabbatar da mun bi ƙuri'unmu sai an yi announcement. Ba wani wanda zai buɗe mana ido. Jam'iyyar APC ita adda nasara. Mu a tsakaninmu da su, kamar yadda na faɗa ma, babu wanda zai tahowa kawai ya ta ga cyber ya zuba ƙuri'a 3,000 ya ce APC an wace, PDP ta ci. Wannan labari ne. Za mu tafi INEC, za mu biyo akwatunan zaɓe, za mu tabbatar da an kawo su polling unit, za mu tsaya, za mu tabbatar da an yi zaɓe, za mu tabbatar da cewa in ƙuri'a nawa mun ka samu sun ka samu. Ba wani wanda ya isa ya zuware mana ido da sunan cewa wai saboda wai gwamnati tana da wanga tarihi. Ko gwamnati na da wanga tarihi, mu ba a yi mana wannan. Ina tabbatar maka da wanga, sai mun bi ƙuri'unmu, sai mun kare su, sai mun kare mutuncinmu.
To, da ƙarshe wani saƙo gare ka?
Saƙon da aka gare ni shine duk wani ɗan jam'iyyar APC, ƙwansu da kwarkwatarsu, su hito ranar zaɓen da za mu yi na inconclusive. Su kare ƙuri'unsu, ba faɗa, ba hayaniya, ba rigima, ba amfani da makami, amma mu fito mu kare mutuncinmu, mu kare mutuncin uwayen gidanmu, mu kare mutuncin jam'iyyarmu, kuma mu tabbatar da cewa mun bi ƙuri'unmu tun daga polling unit har zuwa inda za a yi announcement na zaɓe.
Mun gode, ranka ya
Yau.